Kullum ina faɗa, ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta manzon Allah. Yadda ka san ana cewa wato mazhaba ta Imamu Maluku, a haƙiƙan mazhabar Maluku mazhaba ta manzon Allah ce, tunda duk abin da yake cikinta abin da Imam Maluku ya fitar da ijtihadinsa ne wanda ya dace da aikin annabi. Haka ita ma ɗariƙa ayyukan cikinta Allah ya bayyanar da su ne ta hannun Shehu Tijjani, amma wanda suka dace da aikin manzon Allah. Shi yasa a can gaba zai ce ma ussusa bis sunnati wal furqani, wadda an kafa harshashinta ne da sunnar Manzon Allah da koyarwa alqur'ani. A nan aka kafa harshashin ita ɗariƙar, saboda ba abin da yake cikinta in banda istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Wannan su ne lazaman ɗariƙa, sai alƙur'ani, babu wani wa'annan. In dai a lazumin ɗariƙar Tijjaniya ne, ba a karanta wani abu in ba la ilaha illallah ba. Zikiri sigar la ilaha illallah, sai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, salatul fatihi, wanda duk sunayenta suna abin da ke cikin salatul fati ga baki ɗaya sunayen manzon Allah ne. Sai kuma a ce astaghfirullah, sai kuma a karanta jauharatul kamal wadda ta tattare gaisuwa ga manzon Allah da kuma salati ga shugaba da yabon shugaba alaihi salatu wassalam. Wannan shi ake yi da safiya da yamma, da safe da yamma ake yi, wanda kuma wannan yana daga cikin umarnin alkur'ani, a yi abu da safe da maraici, wasa bil ashi wal ibkari. Allah yana umarni da tsarkake shi bil ashi wal ibkari, da safiya da maraice. Don haka da safe a tsaya a yi ta'awizi, a yi basmala, a yi fatiha, a yi istighfari, a yi salatin annabi, a yi hailala, da yamma ma a gabatar da wannan, kuma a yi shi a sirran dan a dace da faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama da yake faɗa a hadisi sahihi. Ubangiji yana cewa man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wanda ya ambace ni a cikin ransa a ɓoye, Allah ya ce ni ma zan ambace shi a cikin zati na, in ji Allah. Kaga lazimi kenan. Sai kuma ka zo kai wazifa, ita kuma za ka astaghfirullah alazim allazi, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, kayi 30, kai salatul fati, kai la ilaha illallah, ba ta buƙatar bayani. Ka karanta jauhara dai wadda tattare salatin manzon Allah da gaisuwa ga shugaba da yaban shugaba 12, shi kuma ka yi shi a bayyane jaharan, saboda ya ce man zakarani fi nafsihi, man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu, wanda ya ambace ni a cikin jama'a, shugaba ya ce Allah ce zan ambace shi cikin jama'ar da suka fi shi. Kuma yin jaharu da zikiri kwanan mun yi bayanin sa, a yi abu a bayyane, a daga murya. Inna rafa as-sauti bi zikri kana ala ahad rasulillahi sallallahu alaihi wasallama hina yansarifan nasu min salatul maktuba, hadisi sahihi, hadisin Muslim. Daga murya da zikiri a dinga ambatan Allah, wannan a tabbatacce ne a zamanin manzon Allah, tabbatacce ne fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama, yayin da sahabbai suka sallame daga sallah sai mu yi ta a bayyane. Sai kuma la ilaha illallah, ita kuma da ake yi da yamma, yana daga cikin auradin ɗariƙar Tijjaniya, ai ta la ilaha illallah da yamma, shi ma don koyi da alƙur'ani. Yana faɗa cikin suratul jama'ati, fa iza qudiyatus salah fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi, sai Allah ya ce wazkurullaha kasiran. Idan aka ƙare sallar juma'a to ku watsi a ban ƙasa kuma ku nema daga arzikin Allah. A dai lokacin nan sai Allah ya ce wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna, ku ambaci Allah ambato mai yawa. To sai mu zo na mi ta la ilaha illallah, saboda Allah ya ce mu yi da yawa, shi yasa ba a kirgawa. Haka za a yi ta yi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, za a yi ta yi saboda wannan umarnin na Allah. Shi yasa an ce ɗariƙar ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa shi yake mana umarni da mu riƙe wannan hanya, mu riƙe wannan tafarki. An fahimta? Yawa. To shi kuma ka dawwama kullum kana yi, kar ka dina. Saboda me? Ya ce inna ahabbal amali ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma yaduma alaihi sahibuhu. Aikin da manzon Allah ya fi so shine aikin da mutum zai dawwama kullum yana yi, to wannan aikin manzon Allah ya fi so.
Shine kuma aikin da Allah sai zaka ce sai ka dawwama kullun kai ta yi, kullun kai ta yi, babu denawa. An fahimta? To wannan a taƙaice shine ɗariƙa, shine abin da ake karanta cikin ɗariƙa. In ka ji wani abu ba wannan ba, to wani ne ya zo da shi, ba dai cikin ɗariƙa Tijjaniya ba. Yawwa, shi yasa can shi yake cewa in qulta halzal wurdu na haju Muhammadin, aqulu na amur dil ne safai. In ka ce wannan ɗariƙa da nake ɗariƙa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ɗariƙa ce ta manzon Allah, saboda fa ma fi zikirin shekhi au zikirin gari a cikin ta ko ambaton Shehu Tijjani ba ma yi ko wani wali. A cikin ɗariƙa an ka ji mun buɗe baki, Allah muke ambata, manzon Allah muke ambata. In ka ji wani ya ambaci wani ba Allah ba manzon Allah ba a cikin ɗariƙa, shi ya zo da abin, amma dai ba a cikin ɗariƙa ba. A cikin ɗariƙa babu ambaton wani sai Allah sai manzon Allah.